بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai aikin haji baki ɗayansa dama shuri'a li iqamati tauhidi wa dhikrillah. An shar'anta aikin haji ne dama asali domin tsaye da tauhidi da kuma ambatan Allah. Shi yasa in ka kalli dukkanin abubuwan da suke da alaka da aikin haji, ba dama ka raba su da tauhidi. Tauhidi da aqida shine asalin ma aikin haji. Shi yasa mutanen jahiliya ai da suna aikin haji, amma nasu suna haɗawa da shirka. Ko a cikin mafi girman lafazin da ake amfani da shi a ibadar aikin haji, wato lafazin talbiya, sukan haɗa nasu da shirka. Suna labbaik Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Sukan shigar da wannan. Allah madauki ya hana wannan tun farko lokacin da aka institute din haji ma aka sa shi a yi, aka umarni. Allah madauki ya gaya mana a cikin Alkur'ani: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti. Me aka ce masa? Allah tushrik bi shay'an. Tun farkon inda aka sanya da Allah madauki kintsa Annabi Ibrahim inda za a gina ɗakin Ka'aba, an zo masa da wannan umarni ko hanin yin shirka, cewa Allah tushrik bi shay'an, cewa kar kai shirka da ni da kowanne abu. Kuma ya bashi umarnin tsarkake ɗakinsa ga masu ɗawafi da masu kuma tsayawa suna bautawa Allah da itikafi. Don haka kaga ashe kenan aikin hajji yana tare da tauhidi. Ta ɓangare na biyu, in ka kalli abin da ya shafi ɗawafi, kafin ma mu je ɗawafi, maganar da ita talbiya, farko abin da ke cikin ta dama magana tabbatar da tauhidi, labbaik Allahumma labbaik, wanda labbaik nan amsawa ce kuma tana da alaka da iltizami da luzumi da cewa ina nan ina tabbata akan bautarka ya Allah, ba zan gushe ba. To kuma me sai la sharika lak, baka da abokin tarayya. Allah ba shi da abokin tarayya, la fi rububiyyatihi wa la fi uluhiyyatihi wa la fi asma'ihi wa sifatihi. Wajibi mutum ya yarda da wannan. Babu abin da ke bata wa mutum komai nasa irin shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk waɗannan ayoyi mun san su. Da haka tunda Allah maɗauki ya faɗi wannan a cikin talbiya, wannan ya nuna maka ashe ginshiƙin komai a aikin haji maganar tauhidi. Ka taho wurin ɗawafi, zaka gani ba a ɗawafi a kowanne gini a duniya sai ɗakin Ka'aba. Shi yasa malamai sun hana, ijma'i ne malamai, ba a yin ɗawafi a ko'ina in ba ɗakin Ka'aba. Ko kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ɗawafi, ko kabarin wani malami ko kabarin wani shehi, duk an haramta mutum ya ɗawafi. Wannan fahimtar kuma mun ganta a gun sahabban manzon Allah sallallahu musamman daga cikin khulafa'ur rashidun, Sayyidina Umar da ya zo taɓa Alhajar al-Aswad, me ya ce dan ya karantar da mu tauhidi? Sai ya faɗi cewa ni na san cewa innaka hajarun la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Wannan tahqiqi ne na ma'anar tauhidi a cikin aikin haji. Ashe ba a bautawa ɗakin Ka'aba, ba a bautawa Alhajar al-Aswad, ba a bautawa Maqamu Ibrahim, ba a bautawa Safa, ba a bautawa Marwa, Allah ake bautawa. Waɗannan symbols da nan alamu ne da Allah maɗauki bar mana. Ka tuno irin girmamawa da Allah ya wa Annabi Ibrahim, ka tuno girmamawa da Allah ya wa Hajar, mahaifiyar Annabi Ismail, ɗawainiyar da ta yi na neman ruwa. Mu yanzu wannan ɗawainiyar ba neman ruwan muke ba, amma mu tuno wannan wahalar ta koya mana tarbiyya, ta koya mana kula da na ƙasan mu, ta koya mana tausayi cewa saboda na ƙasa za ka sha wahala. Duk waɗannan abubuwan ne. Sannan kuma ta koya mana ashe dai umarnin Allah, duk abin da ya ce a yi shine addini. To kuma wannan ƙololuwar tauhidi kenan. In ka taho ka gama ɗawafi, za ka ga, mu ɗan dawo gun ɗawafi, za ka ga hatta raka'a biyu da ake yi ta ɗawafi, me ake karanta a ciki? Qul ya ayyuhal kafiru da kuma qul huwallahu ahad. Shi kansa wannan ya nuna maka me muhimmancin tauhidi a harkar aikin haji. In ka tafi sa'ayi, haka zaka gani. In kana hawa Safa, me kake cewa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah anjaza wa'dahu wa nasara abdahu. Wannan me ta kunsa? La ilaha illallah. Kaga dai tauhidi yana nan tare da ita. In ka sauko ka taho abin da ya shafi zuwa Mina, kana nan tare da labbaik Allahumma labbaik. Ka tafi Arfa, Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda kuma ita ce afdalu du'a kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Da ka ga kina ashe komai akwai tauhidi a cikin sa. Sannan karantar da mu komai Allah ake roƙo, shi yasa aka sa mana wuraren bauta, ai wuraren addu'a. Dawafi wurin karɓar addu'a ne, sa'ayi wurin karɓar addu'a ne, filin Arfa dama wannan almash'arul haram shine jam'i. In an gama tsayuwar Arfa a dawo Muzdalifa, shine wannan wuri shi ma wurin karɓar addu'a ne. Bayan an gama wannan, ina za a je? Jifa. Wurin jifa shi ma ranar 11 da 12 da 13, in an zo jifan jamaratin guda uku, za a jefi ta ɗaya a tsaya a addu'a, a jefi ta biyu a tsaya a addu'a, ta uku ba sai an tsaya an addu'a. Kaga wannan duk wurare ne da aka nuna mana a roƙi Allah. Ba a roƙon kowa, ba a ce ka roƙi wani mala'ika ba, ba a roƙon wani annabi, ba a roƙon wata bishiya, ba a roƙon duwatsun. Da haka abin da ke cikinsu alamu ne na girmama sha'airullah, amma asali duk abin da ake, Allah ake bautawa. Wannan kuma shine asalin abin da dama mutum ake so ya koma da shi, shine home take ɗinsa a cikin abin da ya shafi aikin haji. Ka koma ka zama wani mutum daban mai girmama Allah, yadda in ka koma daga ka karanta ya ayyuhal ladina amanu an ce yi kaza, to za ka yi saboda ka ƙara samun girman Allah a aikin haji. Amma ba don haka kar mu ɗauki aikin haji a matsayin kamar excursion ne, mun zo yawo kawai dai, game da wasu za ka babban abin da ya dame su, Allah dai kai mu wannan wuri. Ba kai mu wannan wuri kawai ba, a zo din kuma ai abin da Allah ya ce. Allah samu dace.
Allah ya saka da alheri malam.
Barakallahu.
Mun gode malam.
Masha Allah.
Jazakallah khair malam.
Jazakallahu khair.
Alhamdulillah.